Abu Ɗaya Muke So, Babi na 16. Yana juyawa suna karo da Hajiya. Turaki kenan. Sai da ka shigo? Na bar ka ne kawai sabida iya yau gare ka. Insha Allah gobe ba za ka kuma ganin ta ba, don muna isa kuma shi kenan. Daga haka ta isa bakin gadon, ta zauna tare da miƙa min tiket ɗina. Cikin sanyin jiki na leƙa ina kallon shi, abin da ya min ne ya faɗo min. Ban kuma ce mishi komai ba na ɓata rai sosai na buɗe ƙaramin bakina na fara magana. Na gode sosai da irin alkhairin da ka min. Sauka na yi daga gadon zuwa gaban shi, hawaye na zuba a idanuwana. Tun ban san me ke faruwa ba Uncle kake ɗawainiya da ni, har yau kana ɗawainiya da ni. Dole na yi maka godiya, kai da Hajiya my second mommy, sai Anty Taslima ma. Ban san me yasa Hajiya ta bar mu da shi ba. Tana fita ya janyo ni jikin shi yana kallon cikin idanuwana da suka jiƙe da hawaye. Eyelashes ya yi zaro-zaro a jiƙe, sai lips ɗina da suke shaking kamar na fito cikin ruwan sanyi. Thank you, ka bani farin ciki. Ke ma kuma kin bani farin ciki Yumna. Ke ce wacce ta fi a zuciyata. Kuka nake a hankali ina kuma tuno lokacin da ya dage sai ya kwanta da ni. Kuka ne ya kuma cin ƙarfina tare da ƙanƙame shi ina shashsheƙa. Riƙe ni yayi yana kallon yacce nake shigewa jikin shi. Ɗago kaina yayi. A hankali ya shiga bani wani passionate kiss. Ban taɓa erect na wani abun da yake yi min ba, amma yau na ji wani irin yanayi mai haɗe da shauƙi tare da wani feelings. Mai da ni jikin bango yayi yana bani hotter kisa wanda ya kusan sa ni zubewa ƙasa. Riƙe rigar shi na yi cikin dauriya, ƙwalla na zuba a idanuwana. A hankali na zare bakina. Uncle Ahmad, I hate you. Thank you baby. Kuka nake sosai. Da ƙyar ya ƙyale ni. Sai da Hajiya ta yi gyaran murya don bata shirya ganin tashin hankali ba, don da ta ji ina cewa na tsane shi da ƙarfi shine ta dawo. Ita ta ba mu guri mu yi sallama ne, bata san shi kuma na mamajo cinye man bakina yake ba. Tunda ya fita ya ji baki ɗaya ya gama fita hayyacin shi. Gurin Lina ya nufa, tana kwance ta yi rubda ciki. Tana ganin shi kamar mara gaskiya ta tura wani abu a ƙasan filonta. Bai damu ba, don shi mutum ne da bai cika bincike ba, in dai bai shafe shi ba. Miƙewa ta yi tana mishi wani irin kallo. Haurowa gadon ya yi cikin borin kunya ya shiga rarrashinta, ganin za ta yi amfani da damarta gurin ba shi wahala tare da kafa mishi doka da roƙon sai ya bar mata Britain Mall ɗin shi wanda yake London. Kallon ta yayi sosai kafin ya janyo ta yana faɗin, "Kar ki damu, zan ƙara miki har wanda yake nan Jidda." Gabaki ɗaya a uzure yake, kamar mayunwacin zaki da ya shekara bai ci komai ba. Ganin haka ta shiga yi mishi yauƙi lokacin da ya fara romance da ita. Kawai hasaso wa kanshi daɗin da zai ji a jikin Baby yake hangowa. Shi ya yi imanin da Allah Baby za ta yi daɗin tsiya, ga sama ga ƙasa. Har ya ga yacce zai yi ta ɓarin madarar arzikin shi. Sosai ya gurje Lina, kawai ya yi ne ba wai don yana jin daɗinta ba. Kuma babbar matsalar shi da ita, wani irin ƙarni da take fiddawa. Duk da bai taɓa kusantar Yumna ba, a duk lokacin da ya taɓa ta sai ya kwaso ƙamshinta, domin kuwa tana amfani da turarukan da ya san Hajiya ce kaɗai ke amfani da shi. Ko shekaran jiya ƙamshin miski ya ji tana yi, tare da wani shegen turaren oud. Kau da kanshi ya yi bayan ya gama ɓata lokacin shi, bai ji yacce yake so ba. Ya koma gefe can yana sauke ajiyar zuciya. Ba wai ya samu natsuwa ba ne kawai, shi ƙarnin da take yi ne ya dame shi. Shafa bayan shi ta yi cikin damuwa don ita ma ba wai ya ishe ta ba ne. Ai kuwa ya ɓata rai sosai. Juyawa ya yi da niyyar masifa ya ga ta rikiɗe mishi Yumna, bai san lokacin da ya far mata ba. Yana yi yana kuka, tare da faɗin magana masu daɗi. Halwani bai samu kanshi ba sai da ya mata sau uku masu lafiya, sannan ya janye, don ita ma yau sai da ya bata tsoro, don ya gama ƙure ta kuka take amma ya yi banza da ita, sai da ta fara ce mishi za ta yi pupu. Shirya min kaya Hajiya take, ina zub da ƙwallar da ke sauka a idanuwana. Hajiya, a raunane ta kalle ni sannan ta ce, "Kar ki fara min kuka, ba na son cika kunne." Duk yacce na so na yi magana ta hana ni. Haka ta gama shirya min kayanta tsaf. Sannan ta zauna tana kallon yacce nake riƙe da wayata. Yumna, Shi rayuwa da kike gani wani sha'ani ne na Ubangiji, shi ya tsara mana yacce ya dace mutane suke sauya tsarin su zuwa wata tsari na daban. Haƙuri da juriya su ne matakin nasara, jajircewa a kan gaskiya su ne tsananin nasara, yarda da ƙaddara wacce ba komai ba ce face rabauta, imani da Allah shi ne linzamin da ke samar da wadatar zuci, ɗa'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hasken rayuwa. Idan kika riƙe kowane matakin rayuwa za ki yi nasara in sha Allah, amma sai kin yi haƙuri, domin babu abin da za ka samu a rayuwa babu challenging. Idan kika gan shi babu ki yi nisan kiwo da shi, babu alkhairi a cikin shi. Za ki samu nasara a rayuwarki, amma sai kin yi haƙuri. Allah ya kawo ki cikin wasu irin mutane ne da ba su san meye adalci ba sai kansu da zuciyoyinsu. In sha Allah idan muka dawo zan ba ki dama ki yi wa Sirajuddaulah magana. Idan bai son ki, ni na yi miki mijin da za ki huta. Idan kina tare da shi babu wanda ya isa ya yi miki ihu. Zai zame miki inuwar gajimare. A yayin da kika rasa inda za ki huta, shi zai tsaya miki. Za ki zama abin alfahari da alfarma. Ki yi haƙuri, ki riƙe Allah da annabin shi, sai duk wuya kar ki yarda sallah ta zama hujja a kanki. Ki riƙe ibadarki, za ki sha mamaki a rayuwarki. Kuka ne har na gode wa Allah. Nasiha daidai gwargwado Hajiya ta yi min. I'm feeling bad like my destiny will take me away from any. Dafa ni tayi na buɗe idanuwana tare da hugging ɗinta ina kuka. Hajiya, zan yi missing ɗinki. Hajiya, na gode sosai. Tashi tayi ta janyo hannuna zuwa falo. Uncle na gani sanye da wata classic fit suit sai monk strap shoe. A sanyaye ya zo ya amshi jakar hannuna. Kallon Hajiya ne ta kau da kanta cikin damuwa ta ce, "Kar ki damu, Allah yana tare da ku. Ba zan samu kai ki ba saboda ƙafafuwana suna ciwo, amma in sha Allah ina nan zuwa Gombe." Ƙwalla na goge sannan na gyaɗa mata kai. Ina kuka haka muka fita. Ko kallon inda muke bai yi ba don ya riga ni fita. Ita da Anty Taslima suka rako ni. Ƙin kallon su na yi don na san zuciyata ta karaya sosai. A hankali na shiga motar tare da juyawa na kalle su ta baya. Ina share ƙwallar idanuwana. Hannun shi na ji a saman lap ɗina, na kalle shi. Tsare gida yayi cikin natsuwa ya ce min, "Better stop that crying, sabida kina damuwa cinye ki zan yi ɗanye, kuma ba wai na ƙoshi ba ne, zan yi manage ne kawai." Shiru nai ina jin shi yana matsa min cinya. Daga nan Makka muka wuce, sai da muka yi kwana 3 muna umra sannan muka wuce Madina muka yi ibada a can kafin ya sanya ni gaba muka nufi Japan domin ya duba wasu abubuwan da ya bari. Ranar da muka isa mun samu an gyara komai na gidan tare da nuna min ɗakin da zan zauna har da closet ɗina, kayan wasan yara tun daga na jarirai har na manya. Murmushi ne a raina na ce, "Uncle Ahmad sarkin rikici." Buɗe closet ɗin na yi tare da ɗauko wasu kayan, rigar ƙarami ne mai dogon hannu amma ta ƙirjin shi a buɗe yake, sai wandon iya cinyata. Wannan shigar shi ya nemi na yi mishi don Allah. Da na fara bori ya ce min, "Ki gama borinki, idan na zo da ƙarfin tsiya zan tuɓe ki na saka miki, kuma wannan fushin da kike yi, idan na zo dole na sanya ki murmushi ko kuma na cinye abin da kike ɓoyewa a rigarki." Yana faɗin haka amma hannun shi yana cikin rigana, shi ya sa ina shiga ɗakin kamar yacce ya faɗa min komai na cikin da kayan da zan saka mishi. Sannan yana son na yi mishi delicious na abinci kafin ya dawo. Don Allah na ɗauki hakan a matsayin last moment da zai gudana a tsakaninmu. Na gaza fahimtar wane irin tsanar shi nake ji, amma ina jin yana bani haushi. Zan yi mishi abin da yake son don mu rabu lafiya. Sannan na shiga wanka. Daughter, na yi miki alƙawarin babu abin da zai faru. In sha Allah ba zai auri wannan jinjirar ba. Premature ce fa. Yarinyar da banda nonuwa babu komai na gani a gurinta. Kallon rainin hankali Lina ta yi wa Mami tana murmushi sannan ta ce, "Wallahi Illo na rantse miki, ni na san waye ɗanki, premature ba ta kai ɗaukar namiji ba." To ai shi abin da yake nema kenan, mace 'yar daidai shi wacce za ta ɗauke damuwar shi, ba guzuma ba. Yarinyar da idan tana tafiya kamar an dasa mata bambam ɗinta ita ce premature. Yarinyar da duk yacce za ka yi da ita ba za ki gaza ganin yanayin girman standard puffs ɗinta ba. Yumna ba ta buƙatar brassiere, idan ta saka su to Tallatar da nonuwanta yake. Ita ce za ki kira da premature? To wallahi bari na gaya miki, ban yarda shekarunta 14 ba. Yanzu dai ta haɗa komai, nan da shekara 10 maybe sai 'yan maza sun gudu. Kawai ki yi mishi barazana ya rabu da ita. In ba haka ba zan yi force myself na kashe ta. Tana gama faɗar haka ta bar falon. Ta san waye Ahmad, shi mutum ne da bai iya ɓoye abin da yake so, nuna wa duniya ƙaunar shi da abin yake. Shiru Mami ta yi tana nazarin maganar da Lina ta yi, kuma tana hango ƙamshin gaskiyarta. To ya za ta dakatar da Halwani? Barazana. Abin da Lina ta gaya mata shi zuciyarta ya kuma maimaita mata. Shiru ta yi tana nazarin abin da ya faru. Janyo wayarta ta yi ta shiga kiran shi. Abu ɗaya yake faɗa, wayar a kashe yake. Haushi kamar ta yi ihu. Toyo. Anguwar da ya kawo ni ita ce anguwa mafi tsadar rayuwa a cikin ƙasar Japan. Anguwa ce da ko motar haya ba ta zuwa gurin. Daga Nissan sai Bugatti sai Benz da kuma manyan motocin alfarma. Kasancewar anguwa ce ta attajirai na ƙasar da kuma na wasu maƙotansu irin su China da Korea, har da wasu daga cikin Sele, ga kuma 'yan kasuwa. Da ke ƙasa ce mai doka da oda, ko 'yan siyasar su ba su da gida a unguwar, amma sai ga 'yan siyasar ƙasarmu. Kicin na shiga na girka mishi basmati rice and veggies na soup da grilled chicken, sai salad da fruit salad. Domin gidan kamar an san da zuwanmu duk akwai komai. Ita kanta shinkafar da curry na dafa shi. A hankali nake jerawa a kan wani dining table. Wanka na shiga, bayan na fito na zo na kalli kayan da na ciro. Na zuba uban tagumi a hankali na ɗauko wata bra pink, sai pant shi ma pink ɗin. Sannan na saka pant shirt rigar wanda idan na miƙar da hannuna cibiyata za ta iya fitowa. Ina gamawa na nemi wata jellies shoe na saka, sannan na duba 'ya'yan kwan na fashion na sanya. A hankali na shiga shafa turaruka wanda ya dace a ce na shafa kafin na saka kayan jikina. Haka don wauta na kuma cire kayan, na shafe jikina sannan na kuma maida kayan. Ina gamawa na zauna a bakin gadon ina tunani. Ƙarar computers na ji alamar an shigo gidan inda ya ce, "Welcome to Mrs. Halwani na Fada Mansion." Taɓa baki na ina nazarin waye. A hankali na duba closet ɗin na ɗauki wata baby purple top na ɗaura a saman rigar, sannan na fita a hankali. A tsaye yake jikin ƙofar, kallon kyakkyawan lap ɗina yayi sannan ya sauke idanuwan shi a kan inda ya fi fusgar shi. Kasa motsawa na yi, kaina a sunkuye ina wasa da yatsuna. Takowa yayi a gajiye, yana isowa ya sanya hannun shi duk a ƙuguna. Da sauri na ɗago kaina ina kallon shi. Hura min iskar bakin shi yayi na sunkuyar da kaina. Haɗiye kukan da ya taso min na fashe da wani irin kuka, jikina na rawa. Dawo da ni saman kujerar falon yayi, riƙo hannuna yayi tare da rungume ni. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.